يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana ibadunmu, ya samu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya, wanda muke ba'azi akan tsara iyali, tsarin iyali a cikin Alkur'ani mai girma. Mun yi shimfiɗa, muƙaddima a baya. Insha Allah mubasharatan za mu fara yau, za mu fara karatu a babi na farko wanda zai mana magana akan yadda ake gina iyali. Shi kuma wannan babi da zai magana akan yadda ake gina iyali ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Shine farko dai akwai muƙaddima. Na biyu, fasali na farko zai magana akan muƙaddimatuz zawaj wa marahili, abubuwan da ake fara gabatarwa a wurin kafin a yi aure da kuma matakan da za a bi har zuwa aure. Sannan fasali na biyu zai magana akan ma ya tahaqqaqu bihi ulqatu zawjiya, abinda da shi ne alaƙar aure yake haƙaƙuwa, yake tabbata. Fasali na uku kuma zai magana ne akan abin da ya rataya, ma ya tarattabu ala aqdin nikah, akan abin da ya rataya akan ƙulla aure na min huquqin wa wajibatin, na haƙoƙi da kuma abin da suke wajibi. Insha Allah wannan babin akan wannan ababe guda uku zai yi mana magana insha Allah. Yanzu mubashatan dama ya ce akwai muƙaddima sai wa'annan. To muƙaddima ɗin insha Allah za mu lakasa ta, mu yi magana ta yadda zai zama insha Allah a zama na gaba zai zama mun fara karatu ɗin gadan-gadan. Muƙaddiman mu shine nazarin Ƙur'ani akan gina iyali ya tsayu ne akan wasu al'amura. Bincikenmu akan gina iyali a cikin Alƙur'ani ya tsayu ne akan wasu al'amura. Na farko dai akwai shi nizamin zaujiya, tsara shi abin nan auratayya ɗin, yaya za a tsara har ya zama an gina auratayya ɗin. Na biyu akwai rayuwa ta aure ɗin, wato bayan an tsara hayatu zaujiya ɗin, afuwan bayan an tsara tsarin su yadda za a yi aure ɗin, to in aka riga aka yi auren yaya za a tafiyar da rayuwar auren, sannan da kuma yaya za a samu ci gaba na ɗan adam, wato tanasulul bashari, hayayyafa ɗin da za a yi. Sai kuma a muƙaddiman mu abu na uku shine za mu wadda hasashin wasu istilahoyin wasu istilahat na wasu kalmomi da za mu yi magana a kai, wanda da su ne in muka shiga muna magana a cikin basinmu mutum zai zama ya gane menene ake nufi da wannan kalmomi ɗin insha Allah. To a tsarinmu nizamin zaujiya ɗinmu za mu kawo ayoyi guda uku akan haka. Akan ayoyin za su yi magana ne akan khalqil insan, wato halitta mutum min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, akan abin da zai yi magana kenan. To ayatul ula, Bismillahir rahmanir rahim, qala Allah ta'ala wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida fa mustaqarrun wa mustawda qad fassalna al-ayati liqaumin yatafaqahun. Wato Allah ta'ala shine halicce ku daga rai guda ɗaya. Kun ga mahallin shahidi na nan gurin shine min nafsin wahida. Aya ta biyu ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin waja'ala minha zawja liyaskuna ilaiha. Allah ta'ala shine halitta nafsin wahida, Ya sanya ma wannan nafs ɗin mata wanda zai natsu zuwa gare ta. Nan ma kaga ya kira Alkur'ani ya kira nafsin wahida. Ayan mu ta uku, Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halitta ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya. Ya halitta mu wannan rai ɗin mene? Mata. Daga wa'annan guda biyun, wato wannan rai guda ɗaya ɗin da wannan matar da aka halitta, sai gashi an samu mutane da yawa, maza da mata. To akan wannan ayoyi guda uku za mu yi magana akan nizamin zaujiya. Shi dai lafazi na nafs ana sa shi ne akan mutum wanda ya zama wannan mutum ɗin shine abin an haɗa ruhin mutum da jisim ɗinsa a rayuwar shi ta gidan duniya. To idan aka haɗa da shi ne mutum yake kaunuwa ya zama mutum. Shine wa huwa ma yakunu bil insanu insani, da shine mutum yake kaunuwa, yake kasantuwa, yake zama mutum in aka haɗa rai da jiki. Yawwa, lafazin nafs, to da shine sai zama an kira mutum da nafs ne, wato yayin da ya kawwani da rai da ruhi sai a kira shi da wannan nafs ɗin, wato shi mutum ɗin kenan. To kuma Allah ta'ala ya yi maganan wa khalaqa minha zawja. Zawj shine dukkan wani abu, kamar yadda suka kawo, shine dukkan wani abu wanda suke da tamasul, kamanceceniya, ana ce musu mene? Zawj. Kamar hayawanat wanda suka yi aure tsakaninsu za a kira su da zawj. Hakanan duk wani abu dai wanda yake da kamanceceniya da juna ana kiran shi da mene? Zawj. To a nan gurin me ake nufi da nafsin wahida? Nafsin wahida a nan gurin shine Adam alayhi abdullu salawatul musalli, alayhi abdullu salawatul musalli. Abin da ake nufi kuma da zawjuha, ma'ana matar shi, matar annabi Adam, Hawwa'u alaihi salam. Su ne wanda aka kira su da abawa hazi al'umma, wato su ne daga su aka samar da wa'annan al'umma ɗin. To kuma hikimar haka shine domin su mutane idan ya zama suna koma zuwa ya zama asalinsu guda ɗaya ne, to sun fi kusa gurin ƙauna da tausayin juna. To Allah ta'ala ya ce wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta ma wannan rai ɗin mata. To a nan gurin akwai nazari guda biyu, bincike guda biyu wanda suke magana akan halitta wannan mata ɗin. Wato matar dama an sani ta ce Hawwa'u alayhi salam. To akwai nazari guda biyu kan halitta ta, ya aka halitta ta. Akwai nazari na farko wanda yake cewa an halitta Hawwa'u ne daga jikin Adam alayhi salam. Kuma wannan nazariya ɗin na cewa an halitta Hawwa'u ne daga jikin Adam, sashin masu fassara sun rawaito haka cewa an halitta ta ɗin ne daga jikinsa. Amma ruwayoyi ɗin a mazhabin Ahlul Baiti suna da rauni, ba cewa wai khuliqat min adla'i Adam, an ciri wasu gaɓoɓi ne na haƙarƙarin annabi Adam aka halitta ta da shi, to ba haka ba ne. Domin me yasa muka ce haka a mazhabinmu an kora wannan mazhabin Ahlul Baiti shine cewa mu afuwan nazari, wancan nazari na farko kenan wanda suka tafi akan halitta Hawwa'u daga jikin Adam. Nazari na biyu shine wanda su mazhabin Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam suka tafi akai cewa sun kora waccan magana din cewa ba daga jikin Adam aka ciro adla gaɓoɓi aka halitta Hawwa'u da shi ba, a'a, an halitta Hawwa'u ne daga jinsi na Adam alaihi salatu wasalam, wato jinsin annabi Adam, jinsin mutum, ba jinsin aljani ba, ba jinsin mala'iku ba, da shi ne aka halitta Hawwa'u alaihi salam. Kuma sun kawo ayoyi da yawa akan haka da kuma hamma da ruwaya da ruwayoyi.
Daga cikin ruwaya wanda aka kawo akan cewa an halitta Hawwa'u ne daga jinsi na Adam ba daga jikin Adam ba alaihi salam, shine ruwayan Imam al-Baqir alaihi abdullu salawatul musallin. Yana ya ƙaryata wannan magana ɗin da shidda, wato ya ƙaryata ta sosai cewar fikiran da ake cewa an halitta ta daga haƙarƙarin Annabi Adam. Yana cewa bi annaha khuliqat min fadli dinati allati khuliqa minha Adam. Lalle ita Hawwa'u alaihi salam an halitta ta ne daga sauran taɓo. Inda kun san Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya halitta Annabi Adam, ya kawo taɓo kala kaza kala kaza, ya haɗa ya halicci Adam da shi. To da sauran shi ne Allah ta'ala ya halicce ta, ba wai daga jikinsa ba, ba wata gaba ba ne aka datsa daga jikinsa sai aka halitta ta. A'a, sauran taɓon da aka halitta ta da shi ne aka halitta Hawwa'u da shi. Yawwa. To wannan kaga kenan mu a mazhabin mu ya koro waccan magana din na maganan cewa halitta ta daga jikin Annabi Adam, a daga jinsin Annabi Adam. Jinsin shi shine mutum dan Adam. To haka za ita ma jinsin ta shine na dan Adam, ba jinsin mala'ika ba, ba jinsin aljani ba. Wannan shine itikadin mu akai. Insha Allah a zama na gaba za mu kawo yadda yaya aka yi aka samar da wa'annan halittu ɗin har muka zama yanzu da yawa. Shin an yi aure ne tsakanin 'ya'yan Annabi Adam maza da mata aka samar da wa'annan halittun, ko kuma yaya abin ya kasance? Insha Allah a bahasi na gaba abin da za mu yi magana kenan a kai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa.